Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe mu da jarrabawoyi masu yawa, musamman gurin neman abincinmu. Bayan jarrabawa a ɓangaren addini, to jarrabawar take biyowa baya mafi girma shine jarrabawa gurin neman abin da za a ci a sha, domin sai an ci sai an sha sannan ake samun bautata wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe mu a wannan lokaci, da manyanmu da ƙananunmu. Muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan jarrabawa ga baki ɗaya. Muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala ya mayar da al'amuranmu na kasuwanci kamar yadda suke a da, cikin kwanciyar hankali, babu damuwa. ‘Yan uwa, lallai a wannan lokaci babu wani lokaci da muke buƙatar haɗa kanmu mu zamo abu guda ɗaya kamar wannan lokaci da muke fuskantar ƙalubalen da ke gabanmu. Lallai idan mun koma cikin shari'ar musulunci mai tsarki, za mu ga shari'ar musulunci ta yi umarni da haɗa kai da haɗuwa guri ɗaya. Shari'ar musulunci ta hana saɓani, ta hana rarrabuwa, ta hana rabuwar kai, domin kiyayewa haɗin kai na al'umma da kuma karewa al'umma daga shiga hayaniya da rashin tsari da rikici da ɓanna da hayaniya, da kuma kare al'umma daga karo da juna, da kare al'umma daga ƙiyayya, da kuma kiyayewa maslaha da amfani na mutane gaba ɗaya, da kuma amfani na mutane a ɗaiɗaiku, da kuma kiyayewa zaman lafiya da samun adalci tsakanin mutane da kwanciyar hankali. Shari'ar musulunci ta yi umarni da haɗa kai, da haɗa kalma, kalma ta zama kalma ɗaya. Wannan yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarni a cikin littafinsa da haɗa kai da barin rabuwa. Ubangiji ya ce, wa tasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riƙo da igiyar Allah gaba ɗayanku. Wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Idh kuntum a'da'an, lokacin da kusance abokan gaba, fa allafa baina qulubikum, Ubangiji subhanahu wata'ala ya hada tsakanin zukatanku. Wa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, kuka zamo ƴan uwan juna da ni'imarsa. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ga wa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kun kasance a bakin gabar wuta, fa anqadhakum minha, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya tseratar da ku daga wannan wuta. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayyana muku ayoyinsa don ku zamto cikin masu shirya. Wannan aya, Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana da mutanen farko, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akan hada kai da barin rabuwar kai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa wani guri ya ce, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku taimaka wa juna wurin kyakkyawan aiki da tsoron Allah. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, kada ku taimaka wa junanku gurin sabo da ƙetare iyaka. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, faqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa atasimu billahi, ku kuma haɗu, ku haɗa ƙarfinku guri ɗaya domin Allah. Huwa maulakum, shine majibincin al'amarinku. Fa ni'mal maula, ma dalla da majibincin al'amari, wa ni'man nasir, ma dalla da mataimaki. Ɗan uwa masu albarka, waɗannan ayoyi gaba ɗaya suna kwaɗaitar da mu, mu al'umman musulmi, gurin haɗa kai guri ɗaya. Don haka abin da ya gyara waccan al'umma ta farko shine zai gyara wannan al'umma. Duk lokacin da wata fitina ta bullo mana, mu bar zargin junanmu, mu bar jefa tuhumomi ga ɗaiɗaikunmu ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba, wadda da yawa daga cikin tuhume-tuhumen da muke, na sama yake wa na ƙasa, ko na ƙasa yake wa na sama, bai dogara da wata hujja ba, face rajman bil ghaibi, zato ne, zargi ne, ko kwanto ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-mu'minu lil mu'min, mumini ga mumini, kalbunyan, kamar gini ne.
Yashuddu ba'dahu ba'dan, gefensa yana ƙarfafa gefe. Da haka gini idan aka sa bulo, aka zo aka zuba rodi, aka zuba ɗakin, sai su haɗu, sai su zama abu guda ɗaya. Wa shabbaka bayna asabi'ihi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haɗa tsakanin 'yan yatsunsa salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ya nuna cewa mummunai suna zamantowa gini ɗaya, wato mara ƙarfi ya taimaki mai ƙarfi, mai ƙarfi ya tausaya wa na ƙasa, a haɗa a zamo ɗaya, a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ɗan uwa masu albarka, haɗa kai da taimakawa juna da haɗa ƙarfi guri ɗaya da jin ƙan junanmu da taimakawa gaskiya da yin haƙuri da saɓanin da ke tsakaninmu da barin saɓani shine makoma da al'umma take komawa take samun mafita, kuma shine nutsuwa gare mu gabaki ɗaya, kuma shine za mu samu ƙarfin addininmu, kuma shine za mu samu ƙarfin gina duniyarmu, sannan kuma shine za mu samu sauƙin fitintunu tsakaninmu, sannan mu samu aminci, mu samu zaman lafiya, mu samu tsira daga kaidin abokan gabarmu. Amma lokacin da ya zamo wanda ke ƙasa daban, wanda ke sama daban, wanda ke can daban, masu ƙarfi sun tattaru guri ɗaya, marasa ƙarfi sun tattaru guri ɗaya, waɗancan daban, waɗannan daban, to yaya za mu iya tunkarar ƙalubalen da ke tsakaninmu? Lokacin da muka kakkasu muka tarwatse, a lokacin ne za a samu damar da za a yi mana ɗauke-ɗauke, za a yi mana ɗauki ɗaiɗai, a ɗauki wannan, a ɗauki wancan, a karye wannan, a karye wancan. Na haka a lokacin da muke cikin wannan fitina, babu wani lokaci da muke buƙatar haɗin kai da bayar da goyon baya ga shugabanninmu na kasuwa kamar wannan lokacin. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da haɗa kai da kuma haɗewa guri ɗaya, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana rarrabuwa, ya hana samun saɓani, ya hana samun hayaniya, domin saɓani yana buɗewa ƙofar sharri. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku zamo kamar waɗanda suka rarrabu, واختلفوا, suka samu saɓani, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan gaskiya ta zo musu. Ubangiji ce wa ula'ika lahum azabun azim, waɗancan da suke rarrabuwa su ne wanda azaba mai raɗi take tabbata a gare su. A wata ayar Ubangiji ce wala tanaza'u, kada ku samu jayayya a tsakaninku, fatafshalu, sai ku samu matsala. Idan an ce alfashal shine a rasa samun nasara akan abin da aka tunkara, wa tadhhab rihukum, kuma ƙarfinku ya ƙare, ya zamo daban-daban, wancan daban, wannan daban, muna yin faɗa tsakaninmu, alhalin mu al'umma ɗaya ne, addininmu ɗaya, 99% duka addininmu ɗaya, sana'ar mu iri ɗaya. Ya za mu rarrabu mu zamo al'umma daban-daban, mu zamo mai ƙarfinmu baya jin tausayin mara ƙarfinmu, mara ƙarfinmu baya ganin girman mai ƙarfinmu, ba ma ganin girman shugabanninmu, to ta yaya za mu samu ci gaba? Shi yasa daga wasiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wadda take da amfani matuƙa, wadda ta ƙunshi abin da ya shafi lamarin duniya da lahira, yin wasiya ga haɗa kai da kuma hana saɓani, ya ce usikum bi taqwallah, ina ja muku kunne da tsoron Allah, was-sam'i wa ta'a, da ji da biyayya, wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, ko da wani bawa daga Habasha, yadda Larabawa suke ganin fifikon ɗa akan bawa, sannan yadda Larabawa suke ganin fifikon su akan sauran al'umma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya buga musu misali, ya ce ku ji ku bi, wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa ya zo ya muku karfa karfa ya zama shugaban ku, to in ya faɗa ya ba ku umarni ku ji ku bi. Abdullahi dan Umar ya rawaito wani hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa lan tajtami'a ummati ala dalal, al'umma ba za su taɓa haɗuwa akan bata ba. Sai ce fa alaikum bil jama'a, to ku haɗu, ine muku wasiya da ku zamo kuna cikin al'umma, fa inna yadallahi alal jama'a, hannun Ubangiji subhanahu wata'ala yana kan jama'a. Da haka duk lokacin da ka ganka kai kai kadai, sauran al'umma musamman akan al'amarin da ya shafi duniya kake kai kai kadai a ware, kuma sauran al'umma tana gefe ɗaya, to lallai ka sake duba kanka. Duk inda al'umma ta tafi ta yi ijma'i, ta yi ittifaƙi, ta fuskanci alƙibla ɗaya, to ka zamo kana tare da ita. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna mana cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana tare da jama'a. Haka duk inda ƙungiya gaba ɗaya ta haɗu ta sa gaba ta tunkara, to ka zamo daga ciki. Kada ka ware gefe ka zama ɗan adawa. Idan ka ware gefe ka zama ɗan adawa, to ka zama daban a cikin al'umma. ‘Yan uwa masu albarka, mafi girman abin da ke jawo rarrabuwar kai shine barin hani da abin da bai dace ba, da kuma barin umarni da abin da ya dace. Lokacin da al'umma suka zauna kara zube, aka bar kowa ya yi abin da ya ga dama ba tare da umarni da hani, ba tare da umarni ga kyakkyawa ba, ba tare da hani da mummuna ba, to sai al'umma ta zamo kanta ya rarraba, domin kowa zai bi son ransa, sai a samu saɓani. Daga cikin abin da ke tabbatar mana da wannan ma'ana na cewa abin da ke jawo rarrabuwar kai, al'umma ta zama daban-daban, shine barin ɓanna da rashin hana ta, ko barin abin da bai dace ba ana kallo kowa ya shiru. Faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala, waltakum minkum ummatun, ya zamo a samu wata al'umma a cikin ku, yad'una ila alkhairi, da suke da'awa zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, suke umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkari, suke hani da mummuna, wa ula'ika humul muflihun. Ubangiji ya ce waɗannan su ne waɗanda suka rabauta. Wato a samu wata al'umma daga cikin wanda aikinsu shine in sun ga abin da bai dace ba su ce a bari, in sun ga abin da ya dace su ce a yi, a gyara. Bayan wannan aya sai Ubangiji ya biyo bayanta da wala takunu kallazina tafarraqu, kada ku zamo kamar wanda suka rarrabu, واختلفوا, suka samu saɓani, min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, bayan gaskiya ta zo musu. Da haka duk lokacin da ya zamo an zauna kara zube, babu umarni, babu hani, to kowa sai ya bi kansa, kowa sai ya bi son zuciyarsa. Kuma son zuciyar mutane ɓaci ne. Kowa in ya ce zai yi abin da yake so, to a nan ne ake samun lalacewa, a nan ne ake samun rarrabuwar kai, a nan ne ake samun mutane suke zama daban-daban. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tashi ya fifita wannan al'umma akan sauran al'ummu, sai ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafi alkhairin al'ummar da aka fitarwa da mutane. To me yasa kuka zama da wannan alkhairin? Shine ta'muruna bil ma'rufi, kuna gani ku hana, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkari, kuna hani da mummuna, sannan wa tu'minuna billah. Wato abin da ya fifita al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a jimlace gaba ɗaya ta zama al'umma na alkhairi shine bayan imani da Allah, idan an ga abin ƙi ana hanawa, idan an ga abin da ya kamata ana umarni. To duk lokacin da al'umma ta bar wannan, ya zama an zauna kara zube, kowa yana abin da yake so, ai dole a samu ɓanna. Wanda kuma wannan shine abin da Allah ya jarrabe mu da shi a baya a zamantakewan mu a matsayin al'umma ɗaya, ƙungiya ɗaya, addini ɗaya, masu kasuwanci iri ɗaya. Da yawa daga cikinmu, da manyanmu da ƙananu, suna ganin abin da ya kamata a gyara, kowa sai ya wuce. Misali, ni a matsayin na limami zan wuce, zan ga an buɗe wani ton a wani guri da bai kamata ba, sai in wuce in ce kai, nan gurin bai kamata a yi ba. Ciyaman na plaza kaza shi ma ya wuce ya ce nan gurin bai kamata a sa ton a gurin nan ba, ya tara hanya. Ciyaman na plaza kaza shi ma ya wuce ya ce nan gurin bai kamata a sa wannan ton ɗin ba, ya tara hanya. Wani ma ya wuce, har general ciyaman shi ma ya wuce ya ce su wane ne suka yi abin nan, bai kamata su yi ba. Ba zan hana ba, ba za ka hana ba, shi ma wancan ba zai hana ba. A haka haka muka ci gaba da zama. Kuma mun san wasu ne sai akwai waɗanda suke yin wannan domin wata maslaha ta duniya, muna kallo ba za mu hana ba. Har gurin namu ya lalace gaba ɗaya, ya zamo duk wani mai hankali in ya zo Zai iya gaya maka ya ce wannan gurin naku babu tsari, amma ba za mu iya gyarawa ba. Ita kuma gwamnati ai haƙƙinta ne, kamar yadda muke da haƙƙi a matsayinmu na 'yan ƙasa ta kare mu, haƙƙinta ne kuma ta kare sauran al'umma. Naka mu in muka zauna zaman ta ci barkatai ba za mu gyara ba, ai dole ne gwamnati ta shigo ta gyara mana. Mu in mun ban namu aikin, su ba za su ban nasu ba. Na haka wannan zama da muka dinga yi na ta ci barkatai, zama da muka dinga yi na mu gani mu gani ba za mu hana ba, shine abin da ya ja mana halin da muke ciki. Gaskiya tana da ɗaci, tana da zafi a faɗa. Muna zaune a gurin nan, wani zai je ya ɗauko kuɗin mutane, a sa masa kuɗin sata a account, ya zo ya rarraba mana account ɗinmu, a kukkulle mana account, mu shiga cikin damuwa, mu shiga cikin musiba gaba ɗaya. Sannan kuma muna kallo gobe ya dawo ya zauna a kasuwa, ya zauna da mu, ya ci gaba da kasuwanci. Ba haka muke zaune ba? Haka muke zaune. Haka wannan shine ya jawo mana hali da yawa da muke ciki. Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe mu da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ka'ida ta annabta na zama na tare. Yace ansur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaka wa dan uwanka shi aka zalunta ko shi ya hana ai zalunci. Wani mutum ya miƙe ya ce, ya Rasulullah, ansurhu idan kana mazluman, zan taimaka masa idan an cuce shi. To amma shi idan yayi cuta, ya zan hana shi yayi, ya zan taimaka masa in shine azzalimi? Manzo Allah ya ce yadda zaka taimaka masa, tahjuzuhu, ka hana shi wannan zalunci, aw tamna'uhu min az-zulmi, ka hana shi wannan zaluncin da zai, fa inna zalika nasruhu, wannan hanin da zaka yi shine taimaka masa. Na haka dole mu tashi mu kawo gyara, dole mu tashi mu zama jiki ɗaya, al'umma ɗaya. Dole mu tashi mu duba kurakuran da muka yi a baya mu gyara. A lokacin da muka zo muka dinga sa mutane ta ci barkatai, muka tara hanya, muka cutar da kanmu, muka cutar da al'ummar gari, muna kallo sai gwamnati ta zo ta hana kowa, da wanda ya tara hanya, da wanda bai tara hanya ba, da wanda yake gefe, da wanda ya zauna inda ya dace, da wanda ya zauna inda bai dace ba, aka zo aka hana mu gaba ɗaya. Dama haka Allah ya ce, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da ba ta taɓa wanda suka yi zalunci kawai, sai ta shafi kowa da kowa. Da haka mu haɗa kanmu, mu zama jiki ɗaya, mu fuskanci inda muka yi kurakurai, kuma kowa a cikinmu yadda zai gyara. Mu haɗa kanmu, mu aje son zuciyoyinmu, mu dawo mu fuskanci kanmu a matsayin al'umma ɗaya, jiki ɗaya, masu addini ɗaya, masu sana'a ɗaya. Mu taimaka wa junanmu, masu ƙarfinmu da marasa ƙarfinmu, mu samu mafita akan jarrabawar da Allah ya jarrabe mu da ita. Kai ka san kuskurenka, ni na san kuskure na, shi ya san nasa, kowa ya yi ƙoƙari ya gyara. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, mathalul mu'minina, misalin mu'minai, fi tawaddihim, wurin ƙaunar junansu, wa tarahumihim, da jin kansu, wa ta'atufihim, da haɗa kansu. Yace mathalul jasadil wahid, kamar jiki ne guda ɗaya. Idan ishtaka minhu shay udwun, idan wata gaba ta yi ciwo, tada'a lahu sa'irul jasad bis sahri wal humma, sai sauran jiki sai ɗauke zazzaɓi. In kana ciwon kafa sai ka kama zazzaɓi, in kana ciwon kai sai ka kama zazzaɓi, in kana mura sai ka kama. Haka haka mumuni ya kamata. Na haka mumune su zama jiki ɗaya. Idan abin da ya shafi wancan ya shafi wancan, abin da ya shafi wannan ya shafi wancan. Abin da za mu rufe da shi shine jagorori da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su ikon jagorantar al'umma, da 'yan doka da masu ɗamara da Allah ya ɗora al'amuran mutane, su ji tsoron Allah akan al'umma. Wallahi ku ji tsoron Allah akan al'umma. Duk shari'ar da aka yi ta a duniya, to za a sake ta a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma ranar wane ne alƙali? Ubangiji ne alƙali. Mahaliccinka wanda ya halicce ka shi zai sake wannan shari'a. Naka wanda ka zalunce shi kana ganin ta wuce, to wallahi Allah zai tsaye da kai a gaban sa Ranar da baka da abin da zai biya shi kuma a biya shi haƙƙinsa. Shugabanci nauyi ne, nauyi ne ba ƙarami ba. Shi yasa hadisin nan na Abi Dharr da ya ce, ya manzo Allah sallam, a bani dan wani abu na shugabanci. Manzo Allah ya ce, innaha amana, wallahi amana ce, wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Ranar tashin alƙiyama taɓewa ce da nadama. Yace illa man akhadhaha bi haqqiha, sai wanda ya riƙe shugabancin da haƙƙinsa, wa adda allazi alaihi fiha, ya kuma sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa. Da haka in ka ƙuntata wa mutane, wallahi tun a duniya Allah zai ƙuntata ma. In ka sauƙaƙa wa mutane tun a duniya, kai ma Allah zai sauƙaƙa ma. Annabi Muhammad shine ya addu'a, ya ce Allahumma, ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ka bashi wani jagoranci na al'ummata, aka baka iko, ko kai ɗan doka ne, ko kai ɗan sanda ne, ko kai ciyaman ne, ko kai jagora ne, ko kai ɗan sandan ƙungiya ne, kowanne irin iko Allah ya baka. Manzon Allah ya ce fashaqqa alaihim, ya tsananta musu, fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta mai. Sannan ya ce wa man waliya min amri ummati shay'an, wanda ka bashi wani abu na jagoranci na al'ummata, farafaqa bihim, ya tausaya musu, ya ce farfuq bihi, ya Allah ka tausaya masa. Da haka wannan addu'a ce ta wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji subhanahu wataala nuna mana gaskiya ba mu ikon tsayawa akan ta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kaucewa akan ta. Ya Ubangiji, wannan masifa da ka jarrabe mu da, Ubangiji ka sauwaƙe mana. Ya Ubangiji ka kawo mana sauƙi. Ya Ubangiji ka kawo mana sauƙi. Ya Ubangiji ka kawo mana mafita a cikin al'amuranmu. Ya Ubangiji ka kawo mana sauƙi. Idan akwai kuma masu ƙarfi daga cikinmu, a yi tunani na buɗewa wasu gurare inda za a samu sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. A yi tunanin buɗewa wasu sababbin filazozi inda za a samu sauƙi. Allah ya sauƙaƙa mana gabaki ɗaya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.